Ya kasance mutum zai zama cewa akwai haƙƙin da suke tarayya tsakanin shi da matarsa. Shi namijin ya sani, ita ma matar ta sani. Misali a gurguje, Kaman da ayar da ka kawo, wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am malam.
To wannan wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su da abin da yake ma'ruf. Ma'ruf shine abin da ya sabawa, abin da yake baya sabawa hankali, abin da kowa yana so a mishi da shauransu. Saboda haka wajibi ne ya zama mu'ashara bil ma'ruf, ya san cewa ya yi mata mu'amala da kyakkyawan mu'amalan da yake so ita ma ta yi mishi, ta yi mishi mu'amala da kyakkyawan mu'amalan da yadda take gani a waɗansu suna yi tana sha'awa, to ita ma ta zo ta mai Ta wa mijinta.
mijinta.
Shi ma yanda yake ganin waɗansu mazaje suna wa matansu, shi ma ya zo ya wa matarsa. Idan sutura ya gani a jikin matar wani ko a jikin wata a waje titi ya burge shi, me zai yi?
Ya so.
Ya so irin wannan sana'an, ya zo ya ɗinka, matar ta ɗinka irin wannan, ya sa ya tsaya kalle ta kawai. Ita ce wanda in ya kura mata ido tun daga safa har yamma, Allah ba zai bashi laifi ba, sai da bashi lada.
Allahu akbar.
A saɓanin ko in wata ce ya gani ya kalla, to wataƙila malamai suka ce kallo na farkon an yafe, wataƙila bai sani ba ne.
Na'am malam.
Amma idan ya gani ya sake kalla ya kura ido fa, to kuma wannan za a tambaye shi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.